Duka biyun zan riƙe?
Duka biyun za ka riƙe su. Har da wannan.
Allah ne ma taimaka ka samu wannan a jikinka.
To. أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. The chairman of the occasion, the Vice Chancellor, Ahmadu Bello University, Zaria, my fathers here in the very high table, my very mentor, my teacher, my lecturer, in the name of Prof. Sahalbi Junaidu, Mai Girma, and other dignitaries here who ought to be mentioned, you are highly welcome. You know? Okay.
Please, members of the high table, there is a sensitive observation. As far as this presentation is concerned, we urge your indulgence to kindly turn so we can be able to see what is on the wall, sir. Please. It has been projected.
Thank you. It's not easy. Thank you. So it's my pleasure to be the guest speaker in this very important gathering of today that is organized by the National Youth Council of Nigeria Sabon Gari Local Government Branch under the leadership of the great leader, Comrade Jibril. It's a very commendable one. Celebrating the International Youth Day is very, very paramount. I being one of the youth, and I'm proud to present as a youth and as well to speak on a youthful topic in this very youthful event. Permit me to introduce the topic of presentation today given to me, which is exploring the unprecedented opportunities to accelerate sustainable development using digital tools. But as the tradition may be, before moving ahead, da farko ina ma kowa barka da zuwa. Dole ne ni ma in ɗan ingausantar da maganganun nawa, duk da cewa rubutun an yi shi ne da Hausa. Abin da zan yi magana a kai yau shine ta yaya za mu gano damammaki da suke cikin amfani da na'urorin fasaha a wajen ci gaban al'umma, a wajen samun nagartaccen rayuwa. Ban sani ba haka zan iya bayanin sustainable development. A gafarce ni wannan tambaya, wannan fassarar da na yi. Kamar yadda muka sani, yanzu muna alƙarya ne na 24th century. So an ci gaba, akwai na'urori da dama da aka samar wanda sun sauwaƙe yanayin rayuwa. A da idan zan je wajen kakata, sai na kashe kuɗi, sai na kashe lokacina, sai na ya ɗauki lokuta kafin in kai gidanta. Amma yanzu saboda an samu ci gaba, an samu waya, an samu text message, haka ne? To kaga a yanzu idan a kullum nake so in gaida kakata, an samu ci gaba, zan iya gaida ta kullum. Akwai lokutan da ma zaka ji an ce mutum ya rasu, baka san ma ya rasu ba, kai kuma ka ɗauka jiki ka je. Saboda menene? Akwai information gap. To kaga dole ne sai mun yi accepting canjin da aka samu, kuma duk wanda ya ce ba zai accepting canjin da aka samu, dole a bar shi a baya. So an samu ci gaba ta hanyoyi daban-daban. A ƙauyen da kake ko a ƙauyen da kuke, kuna da matsalan rashin azuzuwa ne ko rashin makaranta ne, makarantu ne, kuna da ƙarancin malamai ne? To an samu ci gaba ta hanyar fasahar zamani yadda yaranku su karan kansu za su yi karatu. An samu ci gaba yadda su karan kansu yaran za su iya koyo ba tare da ma malami ya koyar da su ba. Wannan shine rayuwar da muke ciki. To wane shiri muka yi don cimma wannan ci gaba da ya riske mu. Wannan yana da cikin dalilan da aka zaɓi wannan topic ɗin, which I will be immensely talking about today. Thank you so much. So, going back to the English version, just like we are seated here today, a group of country representatives sat down in the United States of America, in the United Nations, comprising of different stakeholders all around the globe that are members of the United Nations states. They sat down and now think of what are the challenges in this 21st century that we need to harness, what are the challenges that might be obstacle to our living, and what are the obstacles that might hinder the future generation to live peacefully. So this group of countries under the United Nations sat down and looked at some key problems that this world are facing, among which are issue of poverty, among which are hunger, among which are quality of education, among which are innovation, among which are gender equality. Though permit me, I'm not, I'm more of gender equity, and so on. So they now sat down and look at, okay, how do we tackle this issue and how do you tackle this problem? They now take it in a form of a project form and now what? And now time it in form of objective or in form of a goal that needs to be achieved within a specific time. This group of countries now sat down and now bring out 17 goals which they want to achieve by the year 2030. The Congress or the summit held September 2015 after the Millennium Summit, which is as well at the 2015. They brought up seven golden goals that needs to be achieved in the year 2030. And what are these goals? As I have mentioned earlier, they include how do we have a sustainable development in a way that we live successfully. More importantly, we live in a peaceful world, and as well, we live with prosperity. So these are the goals that were itemized, and these goals are supposed to be achieved by the year 2030. But the question is, are these goals achievable? Looking at the time span we are having, this is a question to ask ourselves. Kamar yadda na bayani, kamar yadda muke zaune a nan, haka ƙasashe suka zauna a United Nations, suka yi nazari akan wane matsaloli ake fuskanta a duniya wanda ya kamata a ce an magance waɗannan matsalolin, kuma zuwa wane lokaci ake so a magance wannan matsalolin. Sai aka duba cewa a cikin wannan duniyan gaba ɗaya fa akwai matsala ta yunwa, ya kamata a magance yunwa, ya kamata a magance abin da ya shafi to an yi maganar yunwa an tafa, to ya yi. To Allah ya ciyar da mu gaba ɗaya. An yi magana akan yunwa, ya za a magance yunwa? Yaya za a magance matsalar rashin ilimi, jahilci? Ta yaya za a magance shi? Ta yaya za a magance abin da ya shafi tawaye mata haƙƙinsu? Ta yaya zai kasance kowane gida akwai wuta? Saboda wuta abu ne da ake buƙata, ko in ce haske, ko in ce wutar lantarki da sauran abubuwa. Sai aka fito da wasu abubuwa guda 17 wanda ake son a cimma. Kowane shugaba daga sassan duniya, daga kowane ƙasa, sai aka taru aka cimma manufa cewa to muna son a magance wannan matsalar saboda a samu zaman lafiya a duniya, saboda idan ba a samu waɗannan abubuwan ba, yana iya yiwuwa ba za a samu zaman lafiya ba, sannan ba za a samu ci gaba ba.
To shi yasa sai aka fitar da abubuwa guda 17 wanda za mu zo mu gani. Amma tambayan da na fara yi shine, wannan abin, shin za a iya cimma wannan manufar daga nan zuwa 2030, nan da shekara 6 kenan? Sai abu na gaba, look, going back to the English version, sustainable development is an approach to growth and human development that aims to meet the needs of the present without compromising the ability of the future generation to meet their own goal. This is a definition given by Wikipedia Encyclopedia, even as at yesterday. I believe my very mentor has expatiated on this, and much explanation has been made by this. Idan har ana son a ci gaba, dole ne a yi wani abu wanda a yanzu ba za mu cutu ba, sannan wannan abin da ba za mu cutu ba a yanzu, a gobe ma waɗanda za su zo ba mu su ma ba za su cutu ba. Shi yasa aka samar da waɗannan abubuwan da ake ce ma SDGs, that is Sustainable Development Goals. Su kuma menene waɗannan SDGs ɗin? They are also known as global goals. Su ake nufi da wani abu da ake son a cimma a gaba ɗaya duniya, ba wai a ƙasa ɗaya ba, gaba ɗaya duniya ake son a cimma. They are set of 17 integrated and interrelated goals to end poverty. Na farko, waɗannan abubuwan ana son a yaye abin da ya shafi talauci, protect the planet, yadda za a kare gaba ɗaya duniya, and ensure the humanity enjoys peace, sannan kuma yadda mutane za a samu zaman lafiya, sannan kuma za a samu cigaba, which is prosperity. Kenan idan ba a samar da waɗannan abubuwa guda 17 ba, to yana iya yiwuwa gaskiya ba za a samu zaman lafiya ba. Ina tabbatar mana daga cikin dalilin da ya sa har yanzu ba a gama samun zaman lafiya ba a wannan ƙasan, akwai abin da ya shafi yunwa. Yunwa ya addabi mutane. Haka ne ko ba haka ba ne? Na biyu, akwai talauci. Yana iya yiwuwa ma ko da ba talauci, amma idan akwai yunwa za a samu matsala. Sannan kuma akwai abin da ya shafi sauran abubuwan wanda za mu zo mu duba. Sannan kuma sai abu na gaba wanda is very important, digital tools. Idan aka ce digital tools, me ake nufi? They are software, programs or application utilized through computer, laptops, cellular phones, Internet of Things, which is IoTs, or other information and communication technology, which is ICT. A yanzu rayuwar da muke, kusan kowa a nan yana da waya. Haka ne? To idan dai har fa kana da waya, idan dai har kai matashi ne, ya kamata ka gane cewa kana da mafita a dukkanin wani abin da yake a gabanka. So shi yasa waɗannan members na wannan ƙungiyoyi suka duba wannan topic ɗin, to ta yaya za mu gano damammaki da ke cikin amfani da waɗannan na'urori masu na'urorin fasaha wajen cimma waɗannan goals ɗin da za mu ambata. So menene waɗannan goals ɗin da muke magana a kai? Daga cikin goals ɗin da ake magana a kai wanda ake son a cimma, na farko akwai no poverty. A shekarar 2030 ana so ya kasance duk duniya ya kasance babu talauci. Shin tambaya a nan shine, an ɗauko hanya? An ɗauko hanya? Ba a ɗauko ba? To ta yaya za mu ɗauko hanya? Na biyu, ana son ya samu zero hunger, ba a son ko mutum ɗaya ba a son ya kasance yana jin yunwa. Shin za a iya cimma wannan abin zuwa ga 2030, nan da shekara 6, a gaba ɗaya duniya? Tambaya ne. Na uku shine good health and well-being. Ana son ya kasance duk sanda baka da lafiya, ya kasance akwai asibiti wanda zaka je a hanya masa sauƙaƙaƙe yadda zaka samu lafiya. Ana so a samar da kowa ya kasance yana da lafiya. Na huɗu, akwai quality of education. Ana son kowa ya samu ilimi. To. Sannan akwai gender equality, ana son a samu gender equality, ana son a samu clear water and sanitation, ana son a samu affordability, clean energy, decent work, ana son kowa ya samu aiki, ana son ya kasance an samu ci gaba Na hanyar fasaha ana son a samu reduce inequalities, sustainable cities and communities, wanda lokaci ba zai ba mu dama mu iya ambaton duka 17 ba. So menene waɗannan na'urorin da muke magana? A cikin wayoyi mu akwai da muke ce masu Google, akwai irin su Microsoft, akwai irin su Play Store, akwai irin su hatta gema-gamai suna ciki da sauransu. Wannan na ƙasa-ƙasa kenan. Sannan there are other things that has to do with emerging technologies like artificial intelligence, blockchain technology, Internet of Things, cryptocurrency, and so on. Many of them, many to mention. So an riga an ci gaba. To ta yaya za a amfani da waɗannan abubuwan wajen cimma waɗannan abubuwan da muke magana? Nan matasanmu ne da muke gani, mu ne a nan wajen ko da yaushe, mu ne a nan zama a dandali, mu ne muka dawo da yamma ko da rana mu dawo a zaune kawai. Ta yaya za mu yi amfani da waɗannan na'urorin wajen cimma manufar nan? Akwai statistics da ya kamata in ba da, wanda lokaci ba zai ba mu dama in iya karanta duka statistics ɗin ba, wanda amma daga ciki shine 590 million people may still live in extreme poverty. Su karan kansu bayan sun yi taro sai su gano fa cewa fa mutane 590 ko mutane miliyan 590 still za su kasance cikin talauci ko da nan da 2030 ne, idan dai har za a ci gaba yadda ake a yanzu. Kaga su ma sun gane cewa akwai ƙalubale. Banda haka, an gano cewa a yanda ake tafiye a yanzu ɗin nan, duk inda ka ɗauka yara guda biyar a duniya nan, a cikin guda ɗaya sai ka samu wanda yana da naƙasu a ciki, in dai har za a ci gaba da yanda ake har yanzu. Banda haka, COVID-19 ya samu ci baya, ya kawo ci baya zuwa ga abin da ya kamata a ce an cimma nan da shekaru 10. Banda haka, mata da yawa, kaso da yawa a cikin mata ba sa samun abin da ya cancance su na haƙƙinsu idan suka yi aiki, da sauran abubuwa wanda waɗannan mutanen sun yi tsaya sun yi nazari a kai, wanda har yanzu akwai ƙalubale da ya kamata a ce an cimma, wanda ya kamata a ce mu matasa mun duba. Sannan ga statistics na yadda abin yake tafiya a yanzu based on abubuwan da suke son su cimma. An samu kaso 17% wanda har yanzu ana tafiyar da su, they are on track. 18% they are on moderate progress, ana nan an ɗan samu ci gaba. Sannan kuma marginal progress a tsaka tsakiya kuma an samu 30%. Sannan 18% yana nan ma har yanzu ma ba a ci gaba ba, is just stagnant. Sannan regression akwai kusan kashi 17 wanda an samu ci baya. So daga ƙarshen ƙarshe, kafin in gama ƙarƙarewa, akwai opportunities wanda a yanzu za mu iya samu ta hanyar amfani da wayoyinmu da kwamfutocinmu da waɗannan ilimomi na zamani. Na farko akwai innovation in education. Za mu iya ci gaba da karatuttukanmu. Yanzu muna da online learning platforms da e-learning platforms, wanda ko yaronka bai je jami'a ba, ko bai je makarantar sakandare ba, ko ƙauyen ku babu, kuna iya gayyato masana daga cikin birni su zo su koya ma yaran ku. Maimakon su koda yaushe suna wannan TikTok, suna Facebook, suna wannan wannan, a koya musu ya za a yi su samu wannan ilimin da yaron mai kuɗi yake samu a birni. Duka ana samun shi, akwai wajajen da ake samu ma har a kyauta. Akwai economic empowerment, digital entrepreneurship da remote work. Yanzu haka sai ga mutum yana zaune a Nigeria, amma menene, sai ka ga yana aiki a ƙasan waje. Haka ne, yana aiki a ƙasashen waje kuma ana biyan shi da daloli ma ake biyan shi kuɗaɗe masu yawa. Ba abun ba asiri ba ne, ba siddabaru ba ne, kowa zai iya. Kawai lokaci ake buƙata a koya mutum, a wayar ma da mutum kai. Sannan akwai social impact, akwai yadda za mu iya ci gaba da al'ummarmu ko kuma alƙaryar da muke ciki, wanda ta yadda za mu yaɗa abubuwa masu kyau da manufofi masu kyau. Sannan kuma akwai environmental protection, akwai yadda za mu iya kare shi karan kanshi inda muke zaune. Hakan za mu iya gane hakan ne ta waɗannan abubuwan da suka faru, this case studies that has happened. Akwai Khan Academy, wanda suke da buƙata za ku iya searching Khan Academy, wanda ana koyar da mutum ilimi. Za ka iya samun ilimi a kyauta ba tare da ka je In baka da daman zuwa makarantar boko ko na secondary ko na jami'a, za su iya koyar da kai, ko kuma kana ɗan ƙaramin ilimin ka. Sannan kuma akwai other initiatives kamar I Am the Code Initiative, wanda mata ake son a koyar da mata akan coding da sauransu. Sannan akwai economic empowerment, za a iya samun aiki, akwai hanyoyi na samun aiki. Akwai manhaja da ake cewa Upwork da kuma Fiverr, wanda idan ka je ka creating profile a wajen, ka nuna ga abin da ka iya, to kana nan kana zaune sai ka ga an kira ka an ce ana buƙatar aikinka. To kaga muna da buƙatun matasa mu gane duk waɗannan abubuwan ko mu sa shi a aiki. Sannan social impact, kamar yadda yanzu muka sani, social media ana isar da abubuwa da yawa. Kamar yanzu a misali, wannan zanga-zangan da aka yi gaba ɗaya ta social media aka yi coordinating. Hatta wa'insu abubuwan da yawa za ga akwai abubuwan ci gaba da yawa da ta social media ake sanin su. So ya kamata matasa su yi amfani da social media sosai, hatta masu jira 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 su ma ya kasance an yi amfani da shi yadda ya kamata. So akwai, to an ce a Najeriya nake ba a san hauka ko? So sannan za mu iya magance poverty shi ma, zero hunger da quality education. Dukkanin waɗannan akwai hanyoyin da za a iya cimma waɗannan abubuwa ta amfani da wayoyinmu. Sannan daga ƙarshe ina kira ga shugabanninmu waɗanda suke nan da matasanmu da suke nan, akwai abubuwan da ya kamata mu yi. Ya kamata mu duba yadda za a yi empowering youth. Akwai ƙasashen da da yawa wallahi su suna ma neman matasan ne ba su da shi. A misali, ka je Japan da sauran wa'insu countries, za ga suna da tsofaffin sun yi yawa. So mu Najeriya muna da matasa, ya kamata shugabanni su duba wannan albarkan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a cikin wannan ƙasan, a yi amfani da matasa, a invest in them, a koyar da su, a horar da su, a masu wani shiri wanda zai taimaka wajen tsayar da wannan ƙasan. Foster innovation, akwai yaran waɗanda suna da basira da yawa, ya kamata a kira irin waɗannan yaran masu fasaha, masu basira, a ba su abin da suke buƙata, a taimake su yadda za su iya gina wannan ƙasan gaba ɗaya. Sannan kuma muna kira ga matasa masu hannu da shuni da kuma masu mulki, a yi collaborating da mutanen da hata ba su je makaranta ba, ko kuma wanda sun je makarantar, yara ne wanda suna da basira, suna da fasaha, a ɗauko su a yi collaborating da su. Ƙananan business ne, kar a duba cewa wannan ƙaramin yaro ne ko ƙaramin business ne. In dai yana da wani abin da za a ci gaba, za a ciyar da wannan ƙasan gaba, to ya kamata a kira su, a encouraging ɗinsu, a partnering da su yadda za a samu ci gaba a wannan ƙasan. Lastly, daga ƙarshe ƙarshe, ina so in sanar da mu cewa with digital tools da waɗannan abubuwan na'urorin da muke da shi, to the youth hold a key to the future. Lallai matasa su ne suke da mabuɗin, me za a ce ma future ne, abin ya gudu. To an ce jira. To ya matasa suna da makullin ci gaban rayuwa wanda muke fuskanta, where every click, wanda duk abin da kai akan wayanka ka gane cewa fa zai iya canza yanayin rayuwar gaba ɗaya ƙasar nan, sannan kuma zai iya kawo impact, zai iya kawo ci gaba a rayuwa gaba ɗaya. Wannan shine a ƙarshen presentation ɗina. Ina fatan Allah Subhanahu Ta'ala ya sa mana albarka, ya ciyar da mu gaba ɗaya, sannan kuma ya ba mu daman amfani da damammakin wajen ci gaba da kawunan mu, garurukanmu da kuma ƙasarmu gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Sheikh.
Okay, daidai. Assalamu alaikum. Okay, daidai. Rage isa. Isa.
Assalamu alaikum. Sannu sir. Sannu sir. Sannu.